Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake shigowa wannan channel tamu mai albarka, wato Arewa Goldies. A yau za mu nuna muku ci gaban wannan bidiyo na farko akan yadda ake haɗa application delivery part 2. Za mu kawo muku part 3, amma gaskiya muna buƙatar ku daure ku yi mana subscribing, ku yi liking wannan bidiyon domin mu kawo muku ƙarfin gwiwa mu haɗe muku bidiyo guda akan ta ya za a haɗa wannan application ɗin a sauƙi, ya za ka ɗora shi, ya za ka wani abu duk for free, sauƙi kuma. Kada ku manta ku yi liking, ku yi subscribing wannan channel. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wancan bidiyon namu na ƙarshe mun muku magana akan yadda ake haɗa wani application na delivery, wanda mutum in yana so zai iya haɗa application ɗinsa ya ɗora shi a kan online application irin su AliExpress, amma ba irin AliExpress ba sak. Shi wannan ya bambanta da AliExpress, ko ma in ce wannan ya fi AliExpress. Ga shi nan akwai Glover, akwai Glover Delivery Boy, akwai kuma Glover Vendor. Kamar yadda wasu suke min magana wai ya ake siyan abu a wannan application, ni abun ma har mamaki yake ban, kamar ban yi bayani ba. Ba fa wannan application wai ba a Play Store za ake ɗauko shi wai a je a siyayya a ciki ba. A'a, yadda za ka haɗa wannan application ɗin ka samu wannan application ɗin. A wancan bidiyon mun nuna muku wannan application ɗin mai suna Glover. Kun gane? Su kamfanin ne suka sa mai Glover. Kun gane? To gashi nan za ka iya siya yadda mun yi bidiyo a kai. Za ka iya shiga ka siya duk abin da kake so na in kuna so za ku iya zuwa ku ga bidiyon mu na baya kafin mu yi wannan. To yau za mu yi magana a kan vendor, in kuma bidiyon gaskiya in bai yi yawa ba za mu ƙara haɗa wannan Glover Delivery Boy ɗin nan, ga su nan a layi ɗaya za ku gan su. To bara mu shiga shi wannan vendor ɗin. In mutum yana so ya mana magana ta WhatsApp, za mu nuna mai ko mu gaya mai. Soon ma za mu yi bidiyo akan yadda za a ringa wannan haɗa wannan abu. Ku dai kawai kada ku manta da subscribing da liking wannan bidiyo. Bara mu shiga. Kun ga wannan vendor ɗin kamar wancan shi ma in ka shiga zai nuno ma da wane yare kake amfani. Soon in dai kana da wannan, in dai ka yi a wannan application ɗin ka siya haka, in ka siya wannan application ɗin za ka iya saka irin yaren Hausa, ka ƙara yaren Hausa, ka ƙara wani yare haka ko ka cire wani yare. Duk za ka iya in ka siya wannan application ɗin ka canza mai suna da logo da me. Gashi nan sai man ba mu saita shi akan English. Domin saita nan next done. Nan zai kawo mana gashi za mu yi sign up ko mu yi login. To nan ya danganta gaskiya, gashi nan za ka ga become a partner. Za ka iya danna become a partner shine sign in. To shine za ka zo ka ɗaɗɗora abubuwan ka, name, logo da type of vendor. Kun ga nan suna kawai za ka saka sunanka a wannan sunan kai business ɗinka za ka zo ka saka shi. Nan za ka sako logo, nan kuma za ka sako cover image. Wanda suke YouTube za su san cover image wanda ake sa kamar ɗan background haka a profile ɗinka. Sai kuma shi kuma wannan address ɗin da business ɗinka yake. Shi kuma wannan vendor type za ka sa na siyar da kayayyakin electronics ne ko na mai sayar da kayan abinci ne kai ko kuma grocery kayan abinci haka, misali kayan miya, ko kuma pharmacy ne kai ko kuma booking kawai ka yi booking abu kamar kana da wani store sai mutane su ringa booking ko wani abu haka. Sai services shi kuma kamar kai mai gyara ne haka. Shi kuma parcel delivery. Shi kuma wannan parcel delivery ɗin shine kamar in kana so, amma shi gaskiya ba a signing a vendor misali, ba wani sign ɗin shi a misali a delivery boy ne kawai ake wannan parcel delivery ɗin. Duk zan fayyace muku. To ka ga nan zai ka zo ka sa personal information, wannan information ɗinka za ka sa. Nan za ka zo in ka saka vendor type za ka saka email da number wayarka, sai ka sake document. To abin da ake buƙata wajen document ɗinka ko national ID card ko driving license ko international passport. Za ka ɗau hoto ka tura saboda irin document ana so a samu wani abu na document ɗinka kamar buɗe banki ko wani abu haka. Name, za ka sa email, za ka sa nan duk lambobin kasuwancinka za ka sa email da meye da meye. Nan kuma number waya. Nan ina muku bayani ba akan kai za ka je kai signing ba fa.
Misali, kai ka ɗora application ɗinka, ka sa mai sunansa da kake buƙata, za ka je mutum yana so ya siya abu ko ya fara siyar da abu. Ta ana kwatanta mai yadda application yake da mutane za su ji daɗin shigan shi su siya abu a wajen mutane ko a wajen ka ma. Za ka danna wannan agree with condition ɗin nan, za ku ga. Kuna danna sign up ɗin nan, insha Allahu zai tsallake da ku. Yauwa, da zaran ka buɗe, misali customer ɗinka suka buɗe, za ka ga page kamar haka. Can ƙasa za ka ga orders, pricing, vendor, me report, sai kuma more. Za ka taɓa wajen more ɗin nan, za ka ga username ɗinka da me da email ɗinka. Za ka iya canza su, ka gane? Za ka iya canza su, ka canza password ko back end ɗinka. Ka ga nan wajen back end. Nan kamar admin panel ɗinka ne haka, inda za ka ringa zuwa kana sassaita abubuwan ka. Sai ka ga sunan dai abubuwa, printing setting. Gashi nan in mutum zai yi printing, in za ka yi printing abu, in za ka ɗauko kamar receipt ko wani abu na biyan kuɗi, wasu ana ajiyewa. Sai kuma wannan report ɗin shi kuma mutane suna siyan abu a wajen ka haka, za ka ga nawa kake samu, abun nawa ka taɓa siyarwa, commission ɗin da ake cirewa ko wani abu a kamfaninka. Commission duk mutum ɗayan ya ci ya siya wani abu, za ka cire wani commission ko kuma ka za ka mutum zai ringa biya duk wata ne ko kuma wani. Amma a shawarce, in dai ka sai wannan application ɗin ka ɗora shi, kada ka sa mai duk wani task saboda a ringa amfani da shi. Akwai wanda su kawai kuɗin suke so. To gaskiya in dai kuɗin kake so, ban tunanin wannan abun zai ma, kun gane dai. Sai kuma wannan shi kuma fara wajen nan ne wajen pricing ɗin. Za ka iya ƙara per kg, per kilometer, per me, per me, per me. Duk kuɗin da za a ringa biya per kilometer ko kuma per kg. Ka gane? Shi da kanshi application ɗin zai ringa calculate kuɗin. Nan kuma, kun gane, zai ringa duk order da aka yi kawai za ka gan ta. Nan irin pending, wanda suke pending, wanda ba a accepting ba, sai preparing, sai wannan en route, sai kuma fail, sai kuma cancel, ga kuma delivered. To delivered ɗin nan duk wanda aka kai successfully za ka gan shi a nan list ɗin. To nan shine dai wannan application ɗin za ku gan su. Duk da ba mu shiga admin can cikin backend ɗin ba, amma bara mu duba mu ga ko bai shiga ba ne. Shi back wannan backend ɗin shine za ka ringa zuwa kana to yauwa. Kun ga shi wannan gashi nan, yauwa, vendor, amma shine vendor ɗin nan. To gashi nan za ka ga. To in ka shigo za ka ga banners da me da me da me da me da me da me. Earning ɗin da ka yi, subscription, menene vendors. Bara mu fara muku. Shi wannan banner ɗin za ka ga irin kamar mutane abin da suke gani a home page ɗinka ko wani abun ka shiga misali, ko kuma in kana da wani website ko wani abu haka dai, za ka ga vendor, ka ga zones fee, kuɗin da ake caja, da kuma vendors, vendors nawa ne, abubuwa dai ga su nan gaskiya. Nan kuma za ka zo taxi booking ko wani abu, driving, ga su nan dai abubuwa gaskiya duk ban iya tsaya in fayyace muku su ba. Amma in sha Allahu nan next bidiyon mu na gaba za mu yi muku na delivery boy, gaskiya za ku ji daɗin shi sosai. Bancin mun gama course ɗin ga nuna maki application ɗin, nan kuma za mu ɗauko application ɗin ya ake haɗa shi ya ake, amma gaskiya ba ma jin daɗin yadda za a kalli bidiyo mu ga viewers bakwai, subscribers nawa, gaskiya ba ma gani. Ku daure ku yi mana liking, ku yi subscribing wannan channel tamu, ku yi mana sharing wannan bidiyo gaskiya. Zai amfani.